Malam, muna harkar kasuwa ni da mai gidana, a mafiya yawan lokuta muna cin riba, riba ko riba, muna cin riba. Amma sai ya ce min faɗuwa muke yi don kar ya fidda ni. To malam, me ya kamata na yi? Wato shi yasa kullum kasuwancin Inyamuri zai burge ka. Idan ya tashi zai ɗauki yara, ya zuba musu kuɗi a kantina, ya ba su lokaci, kuma ya gaya musu abin da za su kawo. In mutum ya kawo wannan abin da ribar da uwar kanti ya zama nasa. Amma mu abin mamaki ta wannan ɓangaren, sai ka ga mutum wato ya ɗebi yara kusan 10, ƙarshe sai ka ga duk bai sallame su ba. Mafi yawa ma wani da faɗa ake rabuwa. Ba a sallama mutum, ba a bashi haƙƙinsa. Ko dai ka buɗe masa hanya ka dinga cutarsa, ko shi buɗe hanya ya dinga cutar ka. A ƙarshe ka zo ka ce ya cuce ka, ko shi ya ce ka cuce shi, saboda ba a yin abu akan tsari. Wani shi a kasuwancinsa idan ya yaye yara 10 duk suka yi arziki, alfahari yake yana dukan ƙirji, da wane da wane da wane ni na yaye suka zama kaza. Wani ko baya son wani ya taso ya kamo shi, balle wani ya taso shi ya wuce shi. So da yaran nasa kullum so yake su ta zama a yaransa, yaran nasa so yake kullum su ta zama a babu, so suke su ta zama a marasa shi. Shi baya son wani a ƙarƙashinsa ya arziki ko ya wadata ko ya kamo shi ko ya balle kuma ya wuce shi. Wannan gaskiya ba abu ba ne. Ya kamata a dinga rubuta yarjejeniya. Duk wanda zaka ɗauka yi maka yaro, ko ka ɗauke shi aiki, ko ka ɗora shi akan dukiyarka, ka gaya masa nasa haƙƙin, kuma ka gaya masa lokacin da zaka yaye shi, shi ma ya je zama mai gidan kansa, ya ci gaba da nasa kasuwancin, kuna yin hulɗa ta mutunci.